Riwaya suka ce ba zai yi ka ƙara daga biyun nan ba a sallar dare. Wajibi kai biyu kai sallama biyu, wannan wajibi suka ce ba zai ƙara ba kwata-kwata. Wannan shine maganan Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafin Ihkamul Ihkam sharhi Umdatul Ahkam. Wannan hadisin na cikin Umda ne, yana cikin Sahihain ba, Umda kuma ta haɗa hadisan da suke cikin Sahihain ne. Ibn Daqiq a cikin Ihkam yake cewa la tajuzu, bai halatta, bai dace ba ka ƙara raka'a sama da biyu a sallar dare. Me yasa? Har yake cewa li annahu akhaffu alal musalli, yin biyu kai sallama, biyu kai sallama ya fi sauƙi ga shi mai sallar min arba'i, sama da ce jira huɗu yayi sallama, huɗu yayi sallama. Ko kuna ganewa kuwa? Yawwa, saboda idan kai biyu ai dan zaman tahiyyar ka dan huta, ka dan yi sallaman nan wani dan hutu ne a silale, kuma sai ka tashi sai ka dan ƙara kawo wasu guda biyu. An gane ai? Yace to ya fi wa mai sallah ya dinga yin biyu na yin sallama. Amma kuma magana Imam Ahmad da Ibn Daqiq Eid cewa ba zai kauce guda biyu ba a sallar dare ta saba wa jumhurin malamai. Magana ta saba wa jumhur. Me yasa? Jumhur suka ce ya halatta ka wuce raka'a biyu a sallar dare. Idan ba ku manta ba, a yanzu na kawo wata riwaya da manzo Allah raka'a biyar ba sai biyu na raka'a da fajiri ba, kenan manzo Allah ya biyar a jere a sallar dare. Suka ce saboda manzo Allah ya yi wuturi da guda biyar, annabi na yin wuturi da uku. An gane ai? Yana yin tara, yayi guda takwas a jere ba zama, sai ya zo na ƙarshe ya zauna ya tahi na takwas ya tahiya, ba zai salama ba sai ya miƙe kawo na tara. To ya za ku ce ba za mu ce biyu ba? Suka ce ya halatta a wuce. Wannan shine kaulin jumhur kuma shine yafi daidai. To amma malamai suna da ɗan tattaunawa kaɗan game da idan yanzu duka ya halatta a yi biyu a yi sallama ɗin, kuma ya halatta a wuce biyun, to wanne falala kuma? Ayyuma afdal, wanne falala? A in yi biyu in yi sallama, biyu in yi sallama.